Kira mai a mission da kuma vision na wannan ƙungiyar tamu, wanda duk wanda ka gani a wannan business namu na Bonivida yana da mai mission, kuma sannan yana da mai vision. Me ake nufi da mai a mission? Shine mai wani kuduri, wani abu da ka kudurce da kake so ya zama mai ka cimma shi, shine mai mission. Kuduri, abin da kake kudura, kake so ka aikata shi a wani lokaci kankani dan ya zama cewa mai ya taimaka maka wurin cimma wata nasara da kake so ka sa a gaban. Mene kuma vision? Vision kuma shine mai wani mahanga da kake so ya zama cewa mai ya tabbata ga al'ummar mu gabaki ɗaya a lokaci mai zuwa. To menene mission din? Shine mai to raise 50,000 multimillionaires in the private economy and usher in the next generation world changers. So muke mu raise mai akalla mutum guda 50,000 wanda sun fi ƙarfin naira miliyan 1 a duk watan duniya. Saboda mun cewa mun canja akalar duniya nan gabaki ɗaya zuwa rayuwa ingantacciya, abun alfahari. Da Allah, idan abin nan ya bada ma'ana, ina so kowa ya je ya rubuta cewa me ya bada ma'ana. Ba mutum da ya bana so ya rubuta cewa me, kowa ya rubuta cewa me in dai wannan kudirin namu ya bada ma'ana. Ina so mu je wurin yaɗa manufa ka rubuta cewa me ya bada ma'ana, saboda me mu ci gaba da gashi. Idan ya abin da na faɗa yanzu ya bada ma'ana, nace kudirin mu shine me mai samar da mutum akalla 50,000 a wannan me kasuwancin kulla alaka wanda sun fi ƙarfin miliyan 1, saboda yanzu cewa me an canja akalar duniyar nan gabaki ɗaya. Da fatan abin ya bada ma'ana. Kace ya bada ma'ana, Malam Sali Ibrahim, Malam tace ya bada ma'ana. Thank you very much. So wannan kenan. Sai kuma me shi wannan din vision din namu shine me to raise a financially free people who will in turn raise other financially free people who will collectively use their resources and our what and finance the world and affect the world positively. Yanzu ya zama cewa me shi wannan me mahangar tamu shine so muke zama cewa me an samar da wasu mutane duniyan nan wanda sun fi ƙarfin bukatunsu na yau da gobe, saboda su ma a hankali hankali su taimaka wurin samar da wasu mutane sababbi da za su fi mai ƙarfin bukatunsu na yau da gobe, saboda mai a samar ingantacciyar al'umma. Tunda burin shi ne ya zama cewa mai an samu wata al'umma wanda sun fi ƙarfin bukatunsu na kuɗi na yau da gobe, saboda duk inda talauci ya yawa ba akwai damuwa, ko ba gaskiya ba ne ba? Da inda mai talauci ya yawa, to tabbas tabbas akwai damuwa. Amma me daga sanda aka ce an samu wasu al'umma da suka haɗa kai, suke da wani mahanga, suke da wani vision, wasu na so ya zama cewa me sun cimma wannan vision din, to za ka ga me akwai samun alamu na ci nasara da kuma ci gaba a wannan al'umma gabaki ɗaya, insha Allah. To da fatan wannan abubuwan ya ba da ma'ana. Bari mu ci gaba kan gadan-gadan abin da ya kawo mu, wanda wannan abin da guda biyu na faɗa, da mission da kuma vision. Shi mission shine wani kuduri namu da muka kudurta a wannan campaign gaba ɗaya. Shi kuma vision shine mahangar mu, abin da muke so ya zama cewa mun cimmawa a lokaci mai zuwa, insha Allah. To bari mu je gaba mu ga abin da ya kawo mu, Allah ya yarda. Masha Allah. Da fatan mun shirya, da fatan mun shirya. Aka ce onboarding active partners. Yanzu kun ga wanda ya rubuta wani abun, shugaban ƙasar mu, the president and then the ambassador Michael Okun. Shi ne zama cewa me ya zama cewa me duk mutumin da ya zama active partner, to ba kamar kowa ba ne ba, shi na daban ne. To ya kamata me a yi on board shi, zama cewa me an masa wani mai taro na musamman mai muhimmanci da ke cewa me ya shiga wani rukuni na daban. Shi sa ce za a yi mai onboarding active partners. So wannan taron da muke ciki na wai na su wane ne? Na active partners ne. Duk wanda yake wannan gurin, tabbas mutumin nan a matsayin shi ne mai na active partner ne. Why active partner? Shine mutumin da bacin ya zama partner, ma'ana ya biya kuɗinsa 50,000 a matsayin sa na mai partner a kasuwancin mu, ya halarci mai QSA kuma IPO, ya zama mai EAP, Emerging Active Partner. Daga sanda ka fara mai hawa mai sell meeting, ka samu mai akalla mutum guda ɗaya ƙasan ka yayi joining kasuwancin ka, yayi sayarwa ƙasan ka mutum guda ɗaya, kuma mai kana yin ka fara running din mai SM ka, to ka zama active partners. Shi za ka ce masa mai active. Kun ka san cewa mai sai ka dinga mai participate akan wasu mai abubuwa da ya kamata ka dinga participating a kasuwancin mu, kamar mai hawa sell meeting ya zama maka wajibi a matsayin na mai active partner. Kamar me duk wasu mai abubuwa da zama cewa mai ana yi domin wayar da kai, ya kamata mai ka dinga mai participate a cikin su. To kaga me kai mutum ne daban sauran mutane, da partner da emerging active partner da active partner daban ne. Shi sama aka rubuta mai active a cikin shi. To yanzu za mu faɗa maka, kai fa na musamman ne, kai fa mutum ne na daban, kai fa yanzu kana cikin wani ƙadami wanda ba kowa ba ne yake cikin sa. Da fatan ana tare da ni. To bara mu je gaban magani abin da ya kunsa. Bara mu taya ku da mai maraba, za mu mai yi muku mai welcome yanzu mu mai mara muku mai Maraba na shigowa wannan ƙadami na mai active partners. Saboda wannan abin da kai ba ƙaramin abu ba ne ba, ba kowa ba ne zai iya shi. Wannan sai mutum na musamman shine zai zama cewa mai ya zama mai active partner. So ina taya ku da murna da kuma shigowa mai active partners. Kuma wannan shine mai onboarding session ɗin da za a muku da cikin mai kamfanin mu na mai C21FG International. Masha Allah. Kuma yanzu wannan abun da wanda ke cikin wannan meeting din ina so ya san cewa mai wannan shine onboarding session na farko a duk faɗin Najeriya da za a yi shi da yaren Hausa. Da fatan abin zai kayatar. Shine wannan shine onboarding session na farko da aka yi a duk faɗin Najeriya da aka yi shi a yaren Hausa saboda mutanen Hausawa, saboda kusan cewa me kuma kun fara yin ƙarfi a wannan campaign din, kun fara nuna cewa me kun cancanta ku taka mai matakai masu matsayi masu nisa a wannan kasuwancin. Saboda haka ina taya ku da murna, maraba da zuwa wannan session din namu na onboarding session. Da fatan abin ya ba da ma'ana. Idan ya ba da ma'ana, ku je ku rubuta wani abu, masha Allah, a chat box. Ina so ya zama cewa me kun je kun dan ba mu wuta, ku dan ina irin wutar da ake tutura a chat box, ku je ku rubuta wannan wutar nan a chat box ku tura, saboda kai mutum ne na musamman, kai mutum ne mai na musamman. Allah ya ba mu nasara. Kai mutum ne na mai na musamman. Yace masha Allah, masha Allah. Aha, well done, well done. You are among the few people who were approved to join us, the active partners, where you begin your journey to passive income. Kana ɗaya daga cikin kalilan da aka zaɓa suka zama mai active partners da za mu yi tafiyan nan tare da su saboda mu je wani gari da ake kira mai passive income. Mai passive income ya zama cewa mai riba ce da kake samu ba da guminka ba, da gumin wa'anda ka gina. Wasu mutane ne ka gina sa kasanka, za ka fara samun riba daga guminsu. Tabbas kun san me masu kuɗin duniya ba sai sun je suna yin, ya zan ce, suna kwadago ba. Dangote baya shara, baya komai. Already gumin ribar da yake ci na gumin wasu ne wa'anda ya gina ƙasa yake taimakawa rayuwarsu. To ka kusa shiga wannan fannin insha Allah. Shine me wannan kamar shine step ɗinka na farko na shiga wannan line in Allah ya yarda. Da fatan ana tare da ni, da fatan ana ne tare da ni, masha Allah. Tom, mu je kuma gaba. Aha. We are a group of people from different walk of life who have come together to align to a vision. Mu mutane ne da muka zo daga guri daban-daban na mai rayuwar nan. Saboda muna da wata mahanga, wani vision da muke so mu cimma. Duk wanda ka gani a wannan gurin, kaga ya jina wannan kasuwancin, to akwai wani buri, banda buri, akwai wata mahanga, wani abu da yake hange a nan gaba zai samu al'ummar mu da yake so ya zama cewa me ya taimaka wurin cimma wannan nasara a taƙaice. Saboda haka ka san cewa me kai mutum ne fa na daban. Inda ka active partner, ka san cewa kai mutum ne na daban, ba kamar kowa ba. Da fata ana tare da ni. Sai kuma me, we have also decided to put our aside our individual and work together toward a common goal, vision and mission. Kuma mun ɗauki ne cewa me za mu ɗauko duk wasu abubuwan mu tattara su guri ɗaya saboda mu haɗa kai a tare, ya zama cewa me da wannan ƙudurin da wannan mahangar mun cimma su. Na fara muku me ƙuduri shine mission, me mahanga shine vision. Da fata an gane mu. So mu mutane ne masu mission kuma masu vision da muke tafiya da mutane mun cimma wannan nasarar a rayuwa a taƙaice insha Allah. Da fata ana tare da ni. Saboda haka idan kana cikin wa'anda ka san cewa kai ma za ka haɗa kai tare da mu domin a cimma wannan mahangar da wannan mission din, ka je ka rubuta ni a chat box Allah da dabi. Saboda wannan meeting da ina yi, ni ba na so in ga ina yi ba a typing, ina yi kana typing kana cewa har da ni. Saboda haka idan kana so Allah ya tabbatar cewa me kai ma kana cikin waɗanda ne za su cimma wannan nasara a cikin wannan mission din, ka je wurin rubuta labarai, ka wurin yaɗa magana, ko ka ce ni. Ina so in ga kowa rubuta ni, saboda a nan gurin muna da akalla mutum 31. To a cikin su ina so ga akalla mutum 20 ko sama da kasance ni, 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 ni. Saboda zama cewa me mun haɗa kai a tare da ku, mun canza akal al'umma, mun rage talauci, mun samu nasara a cikin rayuwarmu insha Allah. Yawa, ban ga mutane da su rubuta ni ba, kaɗan nake gani ba. Idan ku mutane, Hajara Gulf, masha Allah. Aha, ni, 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 ni. So that's awesome. That's amazing. Kuma je gaba. That's amazing. Akwai wani statistic da nake so mu gane. Me statistic? Ƙididdigi. Ko? Ƙididdigi shine statistic. Me ke da ƙididdigin mu? Aka ce ƙididdigi ya nuna cewa 95% of people who registered from gym never make it past the first month of as against 50% who what? Da suke da me akalla me mentors da sauransu. Kun gane me nake nufi? Ƙididdige nuna cewa a cikin kaso 99 na mutanen da suke registering zuwa gym, so a cikinsu da yawansu ba sa cin nasara.
Idan kuma ka haɗa da me kaso 50 da suke zuwa su biya coach professional ya koyar da su. Abin da ake so ku gane kenan. Saboda haka yawancin mutane kawai da za su je kawai su biya, sai ga kuɗi zan biya, ina so zan dinga zuwa ina yin gym da kaina da kaina da kaina da kaina. Kaso 99, 95%, to yawancin su ba sa gamawa. Idan mutum 99 suka fara, zai ga bai fi mutum uku, hudu, biyar ne za su karasa. Amma kuma kaso 50 ɗin da suke zuwa su ce, "A'a, ni fa ba kawai zan biya bane ba, ina so a haɗa ni da coach, a haɗa ni da mentor, a haɗa ni da mutumin da zai dinga duba ni, yana bibiya ta personally," to irin su su fi nasara. Ba sani ko an gane me nake nufi ba. Shi sa aka rubuta cewa me statistics have shown that over 95% of people who decide for gym never make it past the first month, as against 50% of people who personally have coaches. To shi ma ka yake a wannan tsarin namu. Kasancewa yawancin mutane ko da za su koyi su shiga abu gagagaga, babu lissafi, babu wani mentor, babu wani coach, yawancin su ba sa cin nasara. Amma iya kaso 50 ɗin da suke zuwa su ce, "Ai ni so nake in samu leader wanda zai dinga taimaka min, yana guide ɗina wurin cin nasara," to za ka yawancin su samu cin nasara a taƙaice. Saboda me? An riga an yi me ƙididdigin nan cewa me haka ya fi faruwa, ba mu muka yi ba. Saka ce maka me statistics have shown that 90% of people who start their own business without equity from stakeholders quit in their first 6 months, as against 50% of people who engage in a business with stakeholders equity in it. Kaso 90 na mutanen da suke fara joinin kasuwanci wanda babu wani shugaba, babu komai, kawai cewa aka shiga cikin kasuwanci nan, babu wani plan, babu wani ka'ida, babu wani tsari. A cikin wata 6 yawanci rushewa yake. Yawanci mai rushewa yake. Amma akwai kaso 50, 50% na mutane da suka saka cikin wani mai kasuwancin da akwai stakeholder a ciki. Akwai shugaba, akwai tsari, akwai ka'ida, akwai wanda zai yi guide ɗinka. Yawancin su kuma sun bi nasara. Kuna tabbata wannan ba abin tambaya bane, kun san me yasa. Sai mutum ya ce, "Ai wannan ɗan kasuwa, ai an ce yana binne laya." Ba layan da yake binnewa. Kawai mutumin yana da mutumin da yake guide ɗinsa, a cikin tsari da kuma ka'ida da kuma duka a cikin wannan kasuwancin da yake. Shine kawai sirrin. Da fatan ana tare da ni. So wannan kenan. Statistics show that over 95% of people who make New Year resolution drop it within the first 30 days, as against people that work in an organization with set goals and consequences. Sama da kaso 99 na mutane da suke mai shine duniyar nan a cikin wannan tsarin ya zama cewa mai wa'anda suka joining tsarukan da ya zama cewa mai akwai consequences, doka da koda da hukunci, sun fi zama cewa mai sun fi gina katafaren ƙungiya na organization fiye da wancan wanda suke mai cikin abubuwan da ba ma san menene ba, babu tsari a ciki. Kun ga me kaso 95 sun faɗi. An gane me nake nufi? To amma me idan akwai tsari da kuma doka, to ƙungiya ta fi ginuwa. Shi saka ce maka ce maka me with set goals and consequences. Sun riga sun yi setting wa kansu me ka'ida da dokoki da kuma oda. To sun fi zama cewa me sun kama ga cin nasara a takaici. To wani abu zai taimake ka idan ka san me kake yi. Da fata ana tare da ni. Da fata ana gane inda nake dosa. It means people willpower is not enough. It takes structure, accountability, organization, and structure to achieve set goals and objectives. Ka ɗauki niyya, eh, na yi niyya yi, bai fa isa ba, ba shi kadai bane ba. Eh, ai to ai mun yi niyya yi, ai za mu gwada mu gani. Duk wannan ba shi bane ba. Sai akwai tsari, doka a ƙungiyance, da kuma me wani plan da zai zama cewa me zai tafi me domin ku yi achieving, ku tabbatar kun cimma wannan goals ɗin naku. Tsarin da kuka ɗora a kai and objectives da kuma me yanzu zama cewa me burkan a cikin wannan a me a kamfanin kuma wannan ƙungiyar ta. So abin da ake so ka gane cewa shine me eh zan yi ko kuma na yi ko kuma na fara bai isa ba. Sai akwai tsari a nan gaba, sai akwai ka'ida a nan gaba, sai akwai hukunci a nan gaba, sai akwai discipline a nan gaba. This is the reason the Active Partners Program is here to help you hit your goals. Shi ne yasa aka mai tsara wannan mai Active Partners, saboda zama cewa mai ya taimake ka ka ci nasara. Da ka zo ka biya kuɗinka 50,000 babu naira 10 ko kuma sama da haka, ko ma nawa ka biya, kana da wani buri ne ko kuma wani ƙa'ida da kake so ka cimma. To amma fa tsarin nan ba zai cimma ba idan ba maka wannan abin ba, ba nuna maka yadda abin yake mata ya tafi ba. Da fatan ana fahimta da ni. Mu je gaba magani. Shine amfanin wannan mai statistic din. Sai aka ce the reason a lot of people don't succeed in network marketing is because what? Of the default entry settings is what different from them to be accountable Follow structure and be organized. Me yasa ne yawanci a kasuwancin nan ya zama cewa me ba sa cin nasara a irin wannan kasuwancin na me na kulla alaka na network marketing? Saboda abu ɗaya ne. Yawancin mutane suna ƙauracewa abin da aka ce akwai ka'ida, akwai tsari, akwai doka, akwai kuma me ƙungiya da ta mai kafa wani tsari da zai taimaka maka. Kawai ka fi so kawai kai shortcut. To amma daga sanda ka ce a'a, na yi ɗauki niyyar zan bi wannan tsarin da wannan ka'idar da wannan dokar, to me zai faru a rayuwarka? Nasara ce za ta zo a rayuwarka. Insha Allah nasara ce ta zo a rayuwarka. Duk abin zai zama daga baya, duk wani abu zai zama cewa mai tarihi ne. Amma duk abin da akwai tsari, akwai ka'ida, akwai doka, akwai ba an wuce gurin, zai zama mai labari. Saboda haka ka san da cewa shigo ka nan gurin fa akwai tsari, akwai ka'ida. Secondly, nothing that is not structured and organized is sustainable. In every sphere of life, even in games, sports, nobody is too big to follow laid down structures and be accountable. CR7, wasu CR7 ko? With all his fame and money, was humble when he stepped out of the league. Aka ce, na biyu, secondly, kasancewa mai babu wani abu da zai zama cewa ya ɗore in ba shi da ka'ida. Duk abin da ba shi da ka'ida baya ɗorewa. Akwai lokacin da zai zo ya zama ya tsaya, ya dakile, zai kitan zai ci gaba saboda babu doka da oda, babu kuma tsari a cikin abin nan. A ko ina fa, ba iya wannan kasuwancin ba, a ko ina a fannin al'umma, ko da a game ne, bal ne, sport ne, kowane irin abu ne, duk abin da babu tsari, babu doka, to zai rushe. Aka ce in kusan CR7, Cristiano Ronaldo, wanda a duniyar ƙwallo kowa ya san da shi kuma ya san irin ƙarfin da ya kai, amma akwai wani tsari da yake bi, akwai ka'ida da yake bi, akwai doka da yake bi wanda yake govern shi, yake kare shi zuwa ci gaba a nasararsa. Kuma shi sa mai zama cewa mai duk duniya an san da shi. Sai ka ce maka mai life is just a rehearsal until structures is put in place, just like games. Nothing counts until the referee throw the dice and blow the whistle. Ita rayuwar nan fa kamar wurin koyo ne. Ba zai taɓa zama abun gaske ba har sai an saka tsari. Daga sanda aka ce abin da kake yi babu tsari, babu ka'ida, to ya zama gurin koyo, ya zama gurin wasa. Kafin ya zama na gaske sai an saka mai tsari. An ce to ga referee nan. Shi referee ɗin shine wanda idan ka taɓa ta da hannu, to ya zama foul. That means an saka mai structure. Wannan referee shine wanda in ka ce mai in ka zo ka kauce a kusa da raga, zai ce kai mai offside, bal ba ta ci ba. Idan gola ba ta waje ta bal, za ta yi mai penalty ne. To wannan referee din shine kamar coach da yake guiding wannan structure din. Sannan amma imagine a ce bal ba referee, sai a dinga duka, sai a dinga faɗa, abin zai zama cewa mai ba kama kan gado. Kawai kowa baragada sai yake yi, ba za kuma a samu mai cin nasara ba. Hasali ma ba za ma a fara bal din ma ba har sai da referee din ya bisa wajen fit fara, sannan ma za a fara bal din, saboda wannan shine tsarin su da ka'idar su da kuma dokar su. Idan ba tsari da ka'ida da kuma doka, duk abin zai iya rushewa, zai zama cewa mai babu kyau abin. Ba sai ka ba saboda ne na lokaci. A lot of us are wondering why we find it hard to record sustainable growth. It's because we are just rehearsing, nothing is truly counting. Yawanci muna ta mamakin to wai ya aka har yanzu na ƙi ci gaba, na ƙi ci nasara, ina ta gwada abin kaza kaza, har yanzu bai fara ba, har yanzu ba kusa wuce ba, saboda baya bin tsarin abin yadda yake, kawai yi yake da ka. Sa ba abin da ke babu ya abin ya ki motsi. Nothing is truly counting. Ba abin da ke karuwa, komai ya tsaya cikin da ke, saboda har yanzu baka fara ba, baka fara komai ba, har yanzu kana mai fanni ne mai na rehearsing ne. Daga sanda ka fara, za ka cewa mai a yanzu fa na fara. Zo mu je gaba. This is the reason Active Partner Program is here to help us hit your goals. Shi yasa aka tsara wannan Active Partners Program din. Wannan abin da ake yi, an yi shi ne saboda wannan dalilin. Ya zama cewa me ka gane me ka shiga, ka fahimci ko yanzu fa kai fa ba daban ba ne, kai fa daban ne fa da kowa fa. Partners fa daban ne, EAP fa daban ne, kai yanzu active partner ne, kuma active partner saboda haka zai taimake ka wurin me cimma goals ɗinka. Allah ya sa mu dace, da fata ana tare da ni. Kafin je gaba, ina so idan ana tare da ni a ce ana tare da ni. Idan ana tare da ni a je a rubuta cewa me eh ana tare da kai, kada yi zama cewa ni kaɗai nake ta bayanan. Idan ana tare da ni a je a rubuta cewa me ana tare da ni. Idan ana tare da ni a yau ha mu kuma ce yes. Allah ya sa mu dace. Who is the program not for? Wannan tsarin na Active Partner, wane ne ba nashi ba? Wane za ce kai banda kai a cikin sa? Za ka ga wane ne mutumin nan? Allah ya sa wannan mu a ciki. Idan a ce wannan program din banda ni akwai damuwa. Wane ne wannan program din Babu shi a ciki. Shine wa? People who feel too big to be instructed. Mutumin da yake ganin cewa haba, ni da girma na za a zo a ban wani umarni, a ban wani tsari, saboda gani ya riga ya wuce gurin. Number two, too proud to learn. Shi ji da kai, shi gani ya fi ƙarfin a koya masa. Na faɗa muku, idan kana matsayin musulmi a nan gurin, na ce idan fiyayyen halittar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana da malami, to ban ga mutumin da zai ce shi ya fi ƙarfin malami ba. Da fatan tare da ni. Idan fiyayyen halitta yana da malami, ban ga wanda ya fi ƙarfin malami ba. Idan malami yana da malami, to ba fi ƙarfin, ban ga wanda ya fi ƙarfin malami ba. Babu wanda ya kai matsayi da ba shi da malami. Wanda ya kai matsayi yana da malami. Everybody that succeed have somebody that is learning from. So too proud to learn zai kashe ka. Too wise to be mentored. Shi gani ke ai wayansa ya kai sa. Ba wuje mentor mi, ina da wayo na abin naka. No, no. So haka idan kai kace kai wayan ka ya ishe ka, ba sai an koyar da kai ba, to zaka faɗi. Wannan program ba naka ba ne ba. Too entitled to be accountable. Ya za a ce ni za a kafa wani tsari ko doka, bacin ni ne kaza, ni ne wannan din wancan, ni shekara ta 79 ina yin kasuwanci kuma ina ganin wanda yake duk ba wai saboda wani ake nufi ba. Ko kuma me? Unwilling to be organized and structured. Gani yake ya za a yi a ce wai shi za a ba wani tsari ko wani doka ko wata ka'ida, ya za a ce wai ni sai na bi wani organization ko kaza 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 kaza. Wannan abu ba naka ba ne ba. Kan maka active partner babu laifi, sai ka tsaya a EAP. Ba sai ka shigo active partner ba, kawai ka tsaya EAP. Wannan program ba naka ba ne ba. In dai kana da abubuwan guda biyar, ɗaya, biyu, uku, biyar, to na ba naka ba ne ba. Amma who is the program for? To wannan suwa muke so a wannan gurin? Suwa ne wannan abin nasu ne? Bara mu gani. Na farko, people who don't feel too big to be instructed. Tun da ce babu laifi, ai ilmu baru, ilimi kogi ne, saboda ka babu laifi a koya min, na san ban iya ba, ba ci gaba mu gani. To wannan abin naka ne, wannan abin naka ne. A wuce gada tun da ce babu laifi, na san haba, ai ilmu baru, ilimi kogi ne, saboda haka a koya min, mu ce gani, babu laifi, bismillah. To naka ne. Number two, not too proud to learn. Mutumin da ba shi da jiji da kai, cewa yake ba haba dana, so zo zo ku koya min menene ni so nake ma akwai sabon abubuwa, na san cewa zamani canjawa yake, akwai ilimin da ban iya su ba a yanzu, ka ce gaba koya musu. Sai kuma not too wise to be mentored. Duk da yana da wayo, amma baya bari wayan shi ya hana shi wani na gaba da shi ya nuna masa abin da zai kamata ya yi. Wayan shi baya hana shi wani na gaba da shi ya nuna masa abin da ya kamata ya yi. Hasali ma wani lokacin ma shi zai zo ya tambaye ka, ce ka koya min kaza mana, ka nuna min kaza mana, ka kare ni aure kaza mana. Not too entitled to be accountable. Mutum ne wanda ka ce masa me, ka zo mu sa wannan dokar wa kanmu, mu sa wa kanmu wannan tsarin, mu bi shi, to mu je, babu laifi, na yi na shirya, ai ni ma dan adam ne kamar kowa, mu je za mu iya yi. Not unwilling to be organized and structured. Mutum da ce a'a, babu laifi, zan iya organizing kaina, zan iya ba kaina tsari da kuma doka dan ya wuce me mun haɗa kai mun cimma wannan vision din. To wannan program din naka ne. Idan kana da abin guda biyar, to wannan abin naka ne. If you have these five things, to wannan program din naka ne. Yanzu ana son yin tambaya, idan wannan program naka ne, ka je ka ce nawa ne, ko ka je ka rubuta ni. Ina so in ga wannan program na su waye, shin wai ina magana ma da wanda ya dace ko kuma ina magana da wanda bai dace ba ne ba? Ku ne ce ya tu ina da sauri da yawa ko kaka da mu zan rage, zan rage. Idan wannan abun naka ne, ka je ka ce nawa ne, nawa ne. Aha, mine, thank you very much. Sai kuma wa? Nawa ne, nawa ne, na aha. Saboda in san cewa shin ina magana da wa'anda ya dace in yi magana da su, wa'anda nake magana ɗin nan, sun da su ya dace in yi magana? Am I talking to the right people? Oh yes, alhamdulillah. To mu je gaba. Da fatan ana tare da ni. Ya ce nawa ne. So benefit of the Active Partners Program. A ribar da za ka samu ka zama Active Partner Program. Bara mu gani, mu je mu gani, saboda lokaci, bara an ƙara sauri. You get an SMO number. Za a baka ta number na SMO. Idan baka SMO, za a baka a kasan SMO din akwai number WC da nambobi. Wannan number ka ne kai kadai a duk faɗin Najeriya. To za a iya gane ka da number, simple. To ga wannan abin alfahari ne, benefit na farko. Sai kuma me? Take more serious by G leader. Shugabanninmu Na sama, G leaders ɗin wanda su ne iyaye na wannan ƙungiyar za su ɗauke ka sai wannan mutumin serious ne, mu ɗauke shi da muhimmanci. Imagine a gida da ka shigo gidan, mahaifinka zai ce wannan yaron a ɗauke shi da muhimmanci, mai gidan tabbas za ka ji daɗi, ba yaran gidan ba. To shugabannin mu dealers za su ɗauke ka da muhimmanci idan ya zama cewa mai ka zama mai active partners a wannan tsarin namu. What is Active Partners Program? To wai menene ma Active Partners Program? Wani zai tambaye kai, to wai ma me wannan Active Partners, me program nan, me ya kunsa, menene a ciki? To bara mu gani. Aka ce Active Partner Program is a journey to, tafiya ce zuwa ina? Is an enrollment into a school of life. Program ne da zai saka ka mai a cikin mai rayuwa, wata makaranta ta rayuwa, inda zai koyar da kai ma wata rayuwa ta daban wanda baka santa ba da. Wani makaranta ce da za ta saka ka da zai koya maka abin da baka iya ba da. Sai kuma me? It is not just a business, but a life academy where you gain the required skill set to prepare for life at any stage. Ba kawai kasuwanci bane ba. Ba kawai kasuwanci bane ba. Wani academy ne, wani katafaren ƙungiya ne da zai zama cewa mai ya karɓe ka saboda ya koya maka wasu dabaru don ya shirya ka wa rayuwa nan gaba. Saboda nan gaba akwai abubuwan da za su taho, za su shigo, za mu samu kanmu a ciki, wanda idan mutum bai shirya wasu musu ba, to wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu daga wannan halin. To wannan banda kasuwancin, wani abin da zai koya maka rayuwa kuma ga zama cewa mai kai preparing, ka shirya wa abin da zai taho nan gaba. Kowane irin kalubale ne zaka tare shi. Sai mu je gaba. Active Partner Program is a journey toward self-actualization through financial freedom. There can be no true lasting self-actualization without freedom. Financial freedom, to be precise. Aka ce wani tafiya ne da zai sa ka fahimci, ka gane ‘yanci na kuɗi, financial freedom. Ka fahimci shine mai actualization, ka gane da kanka kuma ka fahimci ya za ka samu ‘yanci na kuɗi. Me ‘yanci na kuɗi? Mutumin da ya zama cewa mai ya kafa wata hanya wanda abin da yake shiga aljihunsa ya fi abin da yake fita yawa, shine financial freedom. Da fata an gane me nake nufi. Ya zama cewa mai mutumin ya kafa wata kafa wanda kuɗin da yake shigo aljihunsa ya fi wanda yake fita yawa. Idan kana samun ribar ko albashi ba albashi ba, ribar naira miliyan 10, to kuma bukatunka miliyan 1 ne, shi ne financial freedom. Amma idan kana samun naira miliyan 100 amma bukatunka naira miliyan 200, to baka samu financial freedom ba. There can be no true lasting self actualization without freedom. Ba za ka taɓa samun wannan fahimtar ba ta rayuwa idan ba ka da ‘yancin nan. In dai babu ‘yancin nan, to ba za ka taɓa mai fahimtar rayuwa ba. Musamman ‘yanci na kuɗi. Musamman akwai ‘yanci kala daban, akwai ‘yanci na lafiya, akwai ‘yanci na lokaci, amma babu kamar ‘yanci na kuɗi. Saboda ‘yanci na kuɗi zai baka da ragowar ‘yancin. Idan baka da lafiya sai ka je asibiti, in ba kuɗi asibiti ba zai je ba. Da fata ana tare da ni. Allah ya sa mu dace. Active Partners Program is a program for those who have decided to get more out of the life. It's not for those who are satisfied with their status. It's for people who are hungry for self-actualization, success, and who are ready to pay the market price for it. Wannan program na me na Active Partners na wasu mutane ne da suka ɗauki niyya da kuma ƙudurin cewa su fa abin da suke cikin nan fa bai ishe su ba fa. Ina iya ci, ina samun naira 10,000 a wata, 30,000 bai ishe ni ba. Ina samun miliyan 1 a wata bai ishe ni ba. Saboda da miliyan 1 ba zan iya gina wani ƙungiya na marayu ba, ba zan iya gina orphanage ba, ba zan iya taimaka mutane ba, saboda ni kaina ina buƙatar taimako. In mutum ba lafiya ce ina so maganin shi 100,000, zan iya bashi ba. Na mutane da suka ce a'a, na san cewa akwai abin da Allah ya tana mun fiye da wannan. Tun da Allah ya tsaga mun baki kuma ya ban hannu kuma ya ban zuciya, to so yake dinga bayarwa, dinga kyauta, in gina abubuwan da mutane su amfana, in gina tuka-tuka na borehole, in taimaki mutane. Mutumin da yake da yunwa cin nasara, saboda akwai abin da ke damunsa na rayuwa, yana da yunwa cin nasara and are ready to pay the market price. Kuma yace babu laifi, na ɗauki niyyar zan yi aikin da zan samu abin nan.
Ba wai zan yi bacci ban san nasarar nan, a'a, aikin da zan yi, zan yi aikin da zan samu wannan nasarar. Shi aka yi nufi da me? You pay the market price. Da fata ana tare da ni. Mu ci gaba. Active Partner Program is a program for those who live the good life legitimately, make lots of money, experience the privilege of wealth, and live life on their terms. Offer their family and loved ones the best that life has to offer. Wannan program din na mutumin da ya ce a'a, so nake rayuwar nan ya zama cewa me, na yi rayuwa ingantacciya, so nake in samu kuɗi masu yawa da zan riƙe saboda in samu in yi rayuwa ingantacciya, ya zama cewa ina rayuwar da ya kamata in yi, ba rayuwa cikin wahala ba, cikin tausayi, cikin kunci, kullum cikin zagin wani, cikin zagin shugabanni ba. Ni ba rayuwar da nake so, so nake yi rayuwa ingantacciya cikin nishaɗi, cikin walwala, saboda idan ma ina yin ibada, in yi ibada a nutse, sannan in taimaka wa iyalaina, my families, su ma in taimaka musu, ba su wani rayuwar ingantacciya kamar yadda na samu. Kai ba marowaci ba ne ba. Shine Active Partner Program. Mutum da ya ce ina so in samar da wa iyayena ko kuma iyalaina, su kuma in ba su ingantaccen rayuwa, su more rayuwa, su daɗinta, ba su rawa cikin wahala ba. Allah ya kiyaye kuma Allah ya raba mu da wahala, saboda manzo Allah sallallahu ya ce ka rai tsare, ka nemi tsare da talauci, saboda talauci damuwa ne, talauci abin tsoro ne. Ka nemi tsare da talauci, ka gudu. In ka talauci ka gudu. Ai Ubangiji ya riga ya rubuta mana in kai talaka ne kai gudu ne, kai ka gudu. In ka talauci ka gudu iya gudun ka, saboda Annabi ne ba mu shawara ka gudu. If you see poverty, run. Active Partner Program is for those who have a heart for helping people, those who want to live this world better than they met it, those who derive joy in helping the less privileged, the downtrodden, and want to be part in many people's success story. Wannan program na mutumin da ya ce ina da zuciya da kuma burin taimakawa wasu mutane a nan waje. Ya zama cewa me, ina so ya zama cewa me, na yi rayuwa wadda da na zo na ganta ba irin da nake so in yi ba, so nake canja ta. Na farka an haife ni a wani gida wanda da safe a kumallo da dumame, a ci taliya da fadukan taliya da sauransu. A ba so nake zama cewa na canja akalar rayuwar da na taso. Mutanen da zai idan me, idan na ɗauki wani abu na ba wani kyauta, daɗi nake ji. Idan na je na sadaka, daɗi nake ji. Idan na je na taimako, daɗi nake ji. Shi ne wannan program ɗin zai yi wa daɗi. These are active partners. Suka ce kuma so nake nuna me, idan wannan mutumin ya farka yake cin abinci, yake rayuwa mai kyau, zai ce kai ne sila. Shi ne active partner. Shi ne mai ya zama cewa me, kai ne active partner. Kana da kuduri da kuma buri da kuma sha'awar taimakon mutane, kuma idan kai abun yana ma daɗi. Shi ne active partner. Saboda ba za ka ce idan muka ce za mu ba wa iya gwamnati, ba ta iya ba, sai mu da kanmu mun haɗa kanmu, mun taimaki kanmu da kanmu. Allah ya sa mu dace. Why choose this vehicle? Network marketing. To menene ma yasa muka choosing wannan kasuwancin kulla alaƙar? Idan muna so mu gina ingantaccen rayuwa, to me yasa dole sai wannan tsarin irin wannan kasuwancin? Me yasa ba mu je mu fara yin gwangwan ko wani abu? Akwai abubuwa dalilai da yawa. It is one of the few vehicles with very minimal entry points in terms of finance. You can build an eight-figure a month passive income. Most businesses can only give you what? Active or linear income. Saboda wannan kasuwancin shine ɗaya daga cikin kasuwanci na duniya wanda hanyar shigar shi babu wahala. Idan kana so ka gina shagon aski, sai ka kashe kuɗi mai yawa. Not less than 1 million. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ina so in gina shago na sai da atamfofi, shi ma haka. Amma kasuwancin nan kun shiga as low as 50K za ka iya fara kasuwancin nan, kuma zai waye gari wannan kasuwancin da ka shiga a hankali hankali ya yi girman da zai dinga baka ribar sama da miliyan 1 a duk watan duniya daga gumin wasu mutane da ka taimakawa. Yawancin kasuwanci ko guminka ko kuma still dai guminka ne dai. Amma wani kasuwanci daga sanar da gina mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu a bi ƙasa, Na taimaka musu, kuma suna fara samun riba, ne ma zan dinga samun riba. Ko da ban zo ne komai ba, wannan taimakon da na musu, aikin da suke zai dinga taimaka mutane, kuma ina samun riba. Amma kuma mutumin da akwai mutumin da bai yana da shago a kasuwa, katon shago, ya sa yara a shagon, amma fa yanzu baya cikin passive income, saboda wannan mutumin, duk da a shagon shi akwai yaran shago, amma wannan kasuwancin da shi da alaka, in babu shi ba kasuwanci. Haka zalika mutumin nan ba zai iya tafiya wani ƙasa ba, ya ce bari in je Dubai in yi sati 2 in kashe wayata, in ya dawo sai ya kora, sai an kori yaran shago, saboda zai ga masa barna. To ba irin wannan income din ba, income wanda babu munka a ciki, kawai mutane ne ka taimakawa kasanka, su ma suke taimakawa wasu, kuma su ma suke taimakawa wasu, suke samun riba a kan kansu, kuma kai ma kana samun riba, kana samun lada, kuma kana samun alkhairi a wannan kasuwancin. Shine me? It does not discriminate. Anybody who is willing to pay the price can succeed. Ba mu magana zaɓi, ai sai dan wannan, ko sai mai kwalin digiri, ko sai wance wane, ko duk mutumin da yake da niyya zai iya yin shi. In dai kana zuciya. A kasuwancin da na ga makaho yana yi. Na ga makaho ya zama silver executive. Makaho ba ido, amma ya zama silver executive. Ya zama, bi mana, ya kai wani matsayi a kasuwancin. Na ga gurgu ya kai wani matsayi a kasuwancin nan. Me yasa ba kai ba? There is no cap to how much you can make or what you can become. Babu wani dakatawa daga abin da za ka iya samu ko abin da za ka iya zama a kasuwancin nan. Za ka iya zuwa kasuwancin nan ka zama wani mutum babba. Allah shine shaida, da a ce ku san a nake da za ku yi mamaki. Amma yau wani ne nake wannan bayanan, ina koyawa mutane abin da aka koya mini ma a baya. Amma da Allah ya sa mu dace. Kada mun dariya amma. Why choose this vehicle? Mu ci gaba da wannan. This is one of the few business that equip you with core life skills, which are sales skills, leadership skills, interpersonal skills, because your products are people. Ya ce wannan shine ɗaya daga kasuwancinka da zai mai koya maka kuma ya tara maka ilimi na rayuwa. Su ne mai ya koya maka dabaru na sai da na sayarwa, dabaru na jagoranci, dabaru na mu'amala da mutane. Saboda a kasuwancin nan mu kayan mu su ne mutane. Mutane, people, su ne kayan mu a kasuwancin nan. Su muke sayarwa, su muke ginawa, su muke connecting, da su muke komai. Su muke sayarwa, su muke ginawa, su muke wa komai. To wannan kasuwanci ne da zai mai baka kuma ya koya maka duk wannan abu na rayuwa a taƙaice. Bari mu ci gaba. In the nearest future, the AI world, shine mai artificial intelligence, only people with the above skill will make a lot of money. The rest will be controlled by the system. A zamani mai zuwa, za mu shiga zamani na AI world, artificial intelligence, na butun butumi, robot kenan ko? A wannan zamanin, mutane masu irin wannan ilimin na baya da na faɗa a baya, su za su tsallake. Na ce, a wannan zamanin, mutane masu me irin wannan ilimin, ilimin me? Ilimin kasuwanci, ilimin jagoranci, ilimin mu'amala, ilimin kasuwanci, ilimin jagoranci, ilimin mu'amala da mutane, ilimin zama cewa ka iya mu'amala da mutane. To wannan lokacin in baka da wannan ilimin, to gaskiya fa akwai damuwa. Saboda me? Ba za ka iya juya komai ba, amma kuma komai zai iya juya ka wani lokacin. Allah ya taimake mu mu dace, ya zama cewa me mun gane lokacin nan kuma mun kama damar a lokacin nan. Wannan kenan. Sai kuma me? One of the few, if not the only business that can succeed when you empower people and you truly want people to succeed. Most businesses are envious when their colleague or teammates begin to succeed. Idan na gina shago ina sayar da atamfofi, sai na kirawo wani yaro ina koya masa shi ma irin kasuwanci na. Idan na yaye shi, kuma shi ma ya zo kusa da ni ya gina shagon karan kansa, bara ku ji, ba kowa ba ne yake so. Kaɗan ne suke juriya, wani kuma sai ya ji kishin, a'a, to ya kuma za ka zo kusa da ni ka buɗe shago kuma sai ka kwashe kwastomomi na? Ba ko kaɗan ne. Saboda haka Sauran kasuwancin akwai kishi a ciki. Amma shi wannan kasuwancin, idan kana so ka ci nasara, dole ma sai ka koya wa yaron nan yadda zai dogara da kansa. Idan yaron nan ya dogara da kansa, to duk ribar da yake samu, kai ma fa kana da wata riba a baya. Saboda haka kasuwancin mu sirrinsa shine, idan kana so ka cimma wani nasara, to ka koya wa wani ko kuma ka taimaki wani shi ma ya ci nasara. An gane me nake nufi? Idan kana so ka ci nasara a kasuwancin mu, to kai ma ka ɗauko wani, koya masa, ka taimake shi, shi ma ya ci nasara, to kuma za ka ci nasara a wannan kasuwancin. Da fatan ana gane inda na dosa. Kun ji fa? Wai kasuwanci da aka gina shi, amma wai burinka shine ya za in taimaki wani shi ma ya samu riba. Wai shine sirrin nasara. In ban yaka ba, wai akwai damuwa. One of the few business that bridge religion and ethical barrier, ethnic barrier. Kasuwancin ba ruwan a ce ai wannan kaza ne ko wannan kaza da babu ruwan shi da wani addinin. Musulmi yana yi, kai Christian ne kana yi, kowane yare ma yana yi, kuma ba wanda zai shiga haƙƙin wani. Babu wanda zai shiga mai haƙƙin wani. To wannan kenan. What are our expectations? Me abin da muke so mu sare daga wurinka? Be ready to align yourself with the vision of C2FG. Muna sa ran cewa kai ma me za ka haɗa kai da wannan mahangar, da wannan vision ɗin na me C21FG International. Sai kuma me? Be ready to grow through the rank and not just remain stagnant in one position. Ka ɗauki niyya da kuma ƙudurin cewa ni ma zan ci ma nasara, kuma zan dinga matsawa zuwa matakai daban-daban, ba wai in tsaya guri ɗaya ba kamar taɓarya. Zan dinga motsi, ina zuwa nan, ina ci gaba a kasuwancin. Da fatan ana tare da ni. Shi ne abu na biyu. Sai kuma me? Be ready to be attending cell meeting. Na ɗauki niyyar zan dinga zuwa ko kuma zan dinga hawa cell meeting da ake yi online ko physical. Na ɗau niyyar zan dinga, ka ɗauki niyya, inda malama bin ya ce baka niyya baka damuwa. Na ɗau niyyar zan dinga joining din mai cell meeting da ake yi duk safiya, Monday zuwa Friday, Litinin zuwa Juma'a, 8 to 9, 1 hour, simple. Be ready to be an activator monthly. Why activator? Mutumin da duk wata akalle ba ƙasar ba zai zama akalla mutum guda biyu a ƙasar shi ne activator. Akalla mutum guda biyu a ƙasanka shine activator. Sai ce to na ɗauki ne cewa duk wata akalla ba ƙasar ba, ko da ba daɗi, in Allah ya da mutum guda biyu an same shi, an wuce gurin. Be ready to be accountable, structured and organized. Na ɗauki ni cewa me sai na yi kyau cewa me zan sa kai na cikin wannan me tsari, dokan da kuma ka'idan ƙungiyar. Tsarin, dokar da kuma mai ka'idojin ƙungiyar nan, na ɗauki niyya zan yi su. Su ne abin da muke sare daga wurinka. Idan ka ɗauki niyya cewa za ka yi abin nan, ka je ka ce zan yi. Idan ka ɗauki niyya cewa me za ka yi abin nan, ka je ka ce zan yi, kuma Allah zai taimake ka. Ka je ka rubuta zan yi. Ina so a je a rubuta cewa me zan yi. Wani abin da na faɗa, in dai kana da cikin su, ka je ka rubuta cewa me zan yi, zan yi, zan yi. Ina so in ga rubutun. Alhamdulillah, zan yi, insha Allah zan yi, zan yi. Su kenan ko kuma akwai raguwa? Aha. Now you're talking, now you're talking. Sai kuma me? Build a large team of sales force who are ready to build their own large team. Then you can begin to dream of passive income. Na ɗauki niyyar zan gina katafarin ƙungiya da za mu shirya wurin gina mai katafarin jama'a a cikin team nan. Daga nan riba da za ka dinga samu kuma sai kuma Ubangiji ya taimake ka. Saboda idan baka gina mutane ba, ribar ka sai ka yi gumi. Amma daga sanda ka fara gina mutane, ka fara taimakon su, to za ka dinga fara samun riba daga gumin su. To wannan kenan. Work with five people who will build a large team like you. Zauna, samu mutum guda biyar a kasanka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Taimake su, yi aiki da su, ka taimake su, su ma kowane a cikinsu ya zama cewa mai sun gina mutum guda biyar ɗinsu don samu mai ingantaccen rayuwa. Shi ake nufi da building team nan. Kasuwanci ne wanda sirrinsa shine taimako. Sirrinsa shine mai gina mutane. Sirrinsa shine mai taimakon jama'a. Kuma za su kaka ma kaka da yawa, kar ka yi abin da zai ba kanka ciwo. Ɗauki mutum biyar, taimake su, Su ma kowane mutum da ya ce masa, to kai mataimakin mutum guda biyar kasan ka. The short term goal is to become a cell leader. Muna da mai long term goal, muna da mai short term goal. A yanzu fara da mai short term goal. Short term goal shine mai ya zama cewa mai ka zama mai cell leader. Yanzu kana matsayin active partner ko? To kafin ka zama cell leader akwai mataki guda biyu a gaban ka. Akwai mai Kingsman, sai kuma mai emerging cell leader, sai kuma mai cell leader. To yanzu burinka shine ya za a yi in zama cell leader? Shine short term goal. Burinmu na nan kusa. Tunda komai ana yin shi a hankali a hankali. In ka ce akwai so ya zama G leader, a kai haƙuri mana. Fara zama cell leader. Komai bai shi ɗakin ɗakin. To wannan cell leader din shine mai short term goal ɗinka. Daga nan sai kuma mai long term goal. Buri mai nisa shine mai, the long term goal is to become a global leader. Burinka mai girma na gaba shine mai global leader. Ya za a yi in zama mai global leader nan gaba? Da fata ana tare da ni. Ya za a yi in zama mai global leader nan gaba? The ultimate goal is freedom, not just money. Katafaren burin fa, babban burin shine ‘yanci. Ba ‘yanci iya na kuɗi ba, aƙalla ‘yanci uku: ‘yanci na kuɗi, ‘yanci na lafiya, ‘yanci na lokaci. Kana da ingantacciyar lafiya, kana da isasshen kuɗi, kuma kana da mai gamsasshen lokaci. An gama. Kana da mai isasshiyar lafiya, isasshiyar lafiya. Kana da mai kuɗi enough, kana da mai lokaci mai kyau. Shi kenan, wuce gurin. Ka samu mai freedom. Saboda haka a wannan gabar, idan kana kallon wannan allon nawa, ka screenshot ɗin shi don ka gane menene target ɗinka na gaba. Menene target ɗinka na nan gaba? Kai screenshot ɗin shi, ka gane cewa ga mataki daban-daban, ga partner, waye partner za ka gan shi a rubuce. Sai me active partner gashi nan a rubuce. Sai kuma me emerging cell leader gashi nan a rubuce. Sai kuma me what? Emerging active partner ba? An gane me nake nufi? G leader har zuwa me sauransu. To wannan su ne me matakanmu. To ka san cewa me daga wannan sai wannan sai wannan, gashi nan: one partner, two EAP, three AP, four Kingsman, five cell leader, emerging cell leader, six cell leader har zuwa me global leader. Su ne me matakanmu na me kasuwancin nan. Na kasuwancin nan. Saboda haka idan kana wannan gurin, kamata ya zama cewa me ka samu abin da kamata ka samu wannan kasuwancin. Bara mu je gaba. Income potential for a cell leader. Why is wannan cell leader, why is shi? Me kuma income potential ɗinsa? Who is a cell leader? Kuma what is the income potential of a cell leader? Na farko shine me? You can create residual income in millions. Za ka iya me samun riba akalla abin da ya fi ƙarfin miliyan 1 a duk watan duniya. Residual. Ribar da ba guminka ba ne ba, gumin wanda ka taimaka ne. Sai kuma me? You can have access to your own house. A yanzu kun san muna division na real estate ba? Saboda haka zan iya taimakon ka samu gida na kanka ta wannan hanyar. Ka mallaki gidan kanka. Akwai bambancin gida da muhalli. Wanne ne muhalli? Zai iya zama naka. Gida kuma building ne, zai iya zama gidan haya. You help other become wealthy. Za ka taimaki wasu su samu mai riba su ma. Ba abin da kai wannan daɗi. A ce wani mutumin yana cin abinci kuma yana cewa kai ne sila. Abincin da nake ci, kai ne sila. You can invest in real estate with the residual income you are making. Za ka iya me sa hannun jarinka a gini da kuma mai kasuwancin gine-gine. Kusan cewa yana ɗaya daga cikin kasuwanci da kowanne daɗi a duniya. Za ka iya saka hannun jari a mai kasuwancin gine-gine da ake yanzu a kamfanin yanzu. Wannan kamfanin namu yana da wani tsarin yanzu. You can travel round the world. Za ka samu mai damar tafiye-tafiye kyauta zuwa ƙasashe daban-daban a faɗin duniyar nan. Wanda a yanzu haka muna cikin wata gasa da za ka iya mai samun damar cin tafiya zuwa ina? Seychelles, Mauritius da sauransu.
An gane me nake nufi? Wannan a sai ka ce ma akalla ƙasar ka fara da me? Entry bars. Ba za ka fahimci wani statistic da ake sai na entry bars. Ku nutsu ku fahimta. Akalla kana da me? Three account zuwa sama, kuma kana aiki akan leg guda biyar. Za muku bayani daga baya, za ku fahimci me ake nufi da wannan. A misali yanzu, tashin farko sai ka samu mutum akalla guda biyar ɗinka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka jera a ƙasanka. Saboda me? Ka taimake su. To me zai same ka? Za ka samu ribar 14,000 for a start. Kuɗin ya yi kaɗan ko? Ba za ka ga sirrin taimakon wani a ƙasanka. Wannan kai don ka samu riba, ka samu 14,000. Kowane mutum ɗaya a ƙasanka, ɗaya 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 har zuwa biyar nan. Ka san me za ka yi? Taimaki kowane ɗaya, shi ma san mutum guda biyar ɗinsa. Me zai faru? Na farko ya san mutum guda biyar. Na biyu ya san mutum guda biyar. Kowanne a cikinsu ya san mutum guda biyar, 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 biyar. Ana ganewa? Mutum biyar biyar na ƙasan nan baka san su ba, ba mutanen ka ba ne ba, mutanen na ƙasan ka da ka taimaka. Baka san su ba, amma za ka samu 70,000. Iya matching bonus. So nake ku gane cewa sirrin taimakon mutanen na ƙasan ka ya ma fi muhimmanci akan mai taimakon kanka. Na ƙasa su ma mutum biyar biyar nan, idan kowanne ya kawo nashi biyar ɗin, zai zama mai a kafin akwai mai mutum 25 biyar kowanne each. Baka san su ba, amma za ka samu ribar 350,000. Bi ma'ana, kai ka kawo mutum guda biyar, mai kai kawai ka koya wa kowa na ƙasanka ya za a yi shi ma ya samu mutum guda biyar a ƙasansa, shi ma ya taimake su. Ka san ka kowa ya kawo mutum biyar biyar ɗinsa, su ma mutum biyar ɗinsa, sai ka ce mai kowa ya taimaki na ƙasansa, shi ma ya koya masa ya za a yi ya gina mutum biyar ɗinsa. Ka samu ribar 350,000. Kai ba haka kenan. In ya ƙaru zai zama mai dubu ɗaya wannan kai sorry 125 duk kowanne mai ƙafa. Again, za ka samu ribar 1,700,000. Idan kowanne cikin su ya kawo mutum biyar ɗinsa su ma, za ka samu ribar nawa? 4,375,000. 4.3. This is money we're talking about. Idan kowanne a cikin mutum 600 625, kowanne kan mutum biyar biyar, za ka samu nawa? 21.875 million. When talking 21.875 million. Kawai kowane mutum ɗaya mutum biyar kawai ke buƙata. Kana taimakon su, kana gina su, kana coaching ɗinsu, suna yin abin gradually, gradually, suna yin abin mai by five five. Saka ce 6 months income projection. An lissafa ne based on idan kai wannan abin kawai na iya wata 6, na iya wata 6 ga abin da zai faru. Aka ce total income in 6 months is 28.434. Da aka haɗa su gaba, aka yi plus gaba ɗaya, aka ce za ka samu 28.434 million, miliyan 28. Tom, an san ɗan adam ajizi ne. Idan kai kaso 100 bisa ɗari, 100%, zai zama 28.434 million. To amma ɗan adam ajizi ne. Sai aka to ai da wuya abin ya tafi 100% daidai daidai, a kamar wuya. To amma kaso 50, 50% bisa ɗari na wata shidan nan is 14.217 million. A kaso 50% ma kana maganar 14,217,000 a kaso 50. To mu rage ma, na kaso 50 ma rage, ai kaso 50 ma yayi yawa, to mu rage shi. A kaso 20% na nasararka zai zama naira miliyan 5. A kaso 20% na nasararka zai zama 5.686 million 800 naira. A kaso 20, 20% success rate. Kaso 20 na abin da kamata ka yi na wata 6. So this is what we're talking about. Allah ya sa mu dace. Keys required. Five keys required. Mukulli biyar da ake buƙata su ne mai.
Make up your mind in this game to be a winner, not a quitter. At least until you hit your short-term goal of being a cell leader. Winners are tough and quitters are weak. The tough take money from the weak. Failing is not quitting. Aka ce ka ɗauki niyyar cewa a wannan game ɗin fa ni mai nasara ne, ni ba mai faɗuwa bane ba. Saboda me? So nake akalla ma in fara da burina mai ƙarami, shine in zama mai cell leader. Karamin burina shine in zama cell leader. Saboda me? A wannan kasuwancin winners tough. Mutanen da suke ci nasara sai jajirtattu, amma mutanen da suke salo-salo su suke faɗuwa. Weak suke salo-salo su suke faɗuwa. The tough take money from the weak. Jajirtattun, nagartattun su ne suke mai samun riba daga mai masu mai salo-salo din. Kuma sannan ka san wani abu, dan ka gwada ka faɗi, ba faɗo kai ba, ka samu experience ne. Quitting daban, faɗuwa daban. Idan ka quitting, ka fita ginin gaba ɗaya. Idan kuma ka gwada abu baka ci nasara ba, ka gwadawa, za ka ci nasara a ciki. Na farko kenan. Bari mu je mu ga na biyu. Avoid shortcut mentality. Go through the process. People who go through shortcuts start the process all over again. The best shortcut is to get a mentorship, and through mentorship will cost you. Aka ce, kai avoiding, ai so nake in samu wani hanya da zan dan yanke, ba sai na sha wahala ba yadda ya kamata, ba sai na yi abin da wancan ba, kawai so nake in samu wani hanya mai sauƙi. Aka ce irin mutanen nan su ne wanda sai sun gama sai su ga ashe sun gina ƙasa, ba su gina siminti ba, sun gina ƙasa, sai sun dawo sun yi sabon gini. Bara ka ji, in kana son shortcut ko ka nemi leader, ka nemi mutumin da zai mentor ɗinka, ka nemi shugaban da zai koyar da kai, su ne kawai. Da fata an gane. Idan kana son hanya mafi sauƙi, ka nemi wanda ya iya a matsayin shugaba ya koyar da kai. Babu wanda ya fi wannan. Da fata ana tare da ni. Lokaci ya zo ga dangadan, bari mu karkare. Master the skills of the game. The seven skills as contained in Go Pro by Eric Worre. One of the book you must read. It might take time, but it's worth it. It will save you. Sai ka ce, ka dage wurin koyon dabaru na kasuwancin. Wasu dabaru ne guda bakwai na kasuwancin mu. Guda bakwai a cikin littafi, sunan littafin Go Pro, zama ƙwararre. Go Pro daga Eric Worre, wani babban malami ne, wani babban mentor ne na kasuwancin nan. Saboda ka idan kana kasuwancin nan namu baka mai karanta littafin nan ba, akwai damuwa. Kamar mutumin da musulmi ne amma kuma baya karanta Qur'ani, baya karanta hadisai ne. Saboda Go Pro shine Quran ko kuma Bible na kasuwancin nan. Idan babu shi akwai damuwa. Saboda haka ya zama wajibi ka mallake shi, ka dinga yin shi. Kuma akwai labari mai daɗi, akwai na Turanci Go Pro, akwai na Hausa Go Pro, akwai na bidiyo a Turanci Go Pro, akwai na bidiyo a Hausa Go Pro, akwai audio ma da Turanci, duk Go Pro din. Kaga baka da excuse, ai ni ba na son karatu, to sai ka nemi audio. Ai ni ba na son Turanci, to akwai na Hausa. Simple and easy. Wannan kenan. Sai kuma me? Be intentional about personal development. Ka mai da hankalinka akan koyon kwarewa da karan kanka. Kana neman ilimi, kana son kwarewa, kuma ka yi da sane, ba wai a ce sai ka yi ba, kai kanka ka zo ka ce kana son yi, zai taimake ka inda ya kamata, insha Allah. Da fatan ana tare da ni. Be intentional about contribution, making impact in people's life. Ya zama cewa mai da gangan ka dinga ƙoƙarin mai kai ma kawo naka taimako a cikin kasuwancin nan, dan kai ma ka taimaki mutane, kuma ka zama cewa mai ka gina katafaren al'umma. A ƙarshe, as we end, as we close, marching orders. Me marching orders? Na farko shine me? Beware of naysayers and the dream killers, the serpent and the wolves. Ka kula fa, a kasuwancin mu akwai mutane makiya wanda su dinga hure ma kunne, suna kashe maka burinka. Maimakon su dinga ƙarfafa ma gwiwa, Sai sun ga mai sace ma gwiwa. Kula da su. Irin su suna wolves ne suke yawo, amma sun sa kaya na tinkiyoyi, amma kuma suna yawo, ashe kuma zaki ne da ya sa kaya sai ya zama kamar tinkiya, ka ce ai bana tsoron sa. Ka kula da su, ka kula da su. Mutumin da yana hure ma kunne, baya encourage ɗinka, baya ƙarfafa ma gwiwa, sasale ma sai dai dinga mai ya dinga sace ma gwiwa. Ka kula da su, akwai su sosai, akwai su. Sai kuma me? Become a Kingsman as soon as possible. Pick up SMO checklist, join the incubator program and graduate next week, and look for five active partners. Ka tabbata ka zama Kingsman da wurwuri ta hanyar me? Ka ɗauko SMO ɗinka. Idan baka da SMO a wannan gurin, ka tabbata ka mallaki SMO. Kai joining group ko kuma me program na incubator da za a kyankyashe ka, bi ma'ana a wayar da kai, a buɗe maka ka duniya ka gani da yake. Kuma ka tabbata ka samu me a kasanka akallan mutum guda biyar da suke matsayin active partners. Kai yanzu kama active partner ba, to burinka ya zai in zama da mutum guda biyar a kasan active partners? Na zama, to ya zai kuma in taimaka wani shi mai zama kasa na? Ni na zama, idan mutum guda biyar a kasan suka zama active partners, to an wuce gurin. Make sure the person you kickstarted with kickstart also and apply to be AP, so to be onboarded in the next onboarding session in about 2 weeks. Mutumin da ya shiga kasuwancinka, wanda shi ne sa ka zama active partner, shi ma taimaka masa shi ma ya zama active partner. An gane me nake nufi? Mutumin da ya join ɗinka ka zama active partner, before you become active partner, somebody join you. To mutumin da ya join ɗinka ka zama active partner, shi ma taimake shi ya zama active partner da wurwuri. Taimake shi ta koya za ka taimake shi, taimake shi mai zama active partner da wurwuri. Saboda me? Taimakon shi zai zama cewa me? Ya taimaka maka ka samu me? Ka zama cewa me? Ka zama Kingsman. Fata na gane ni. Mutum guda biyar ka su zama active partner, ka zama Kingsman. Sai kuma me? Don't miss sell meeting for anything. Na maimaita, don't miss sell meeting for anything. Kada ka kuskura ka yi missing ɗin sell meeting ko mun yaya. Ka tabbata da kai za a dama a sell meeting no matter what. Da fatan tattara an gane ni. Saboda haka a wannan gabar mun zo ƙarshen wannan bayanai. Idan abin da muka yi ya ƙayatar, ina so kafin mu kula taro mu da addu'a, a je wurin chat box a yi sanin cewa alhamdulillah mun gode, a tura wuta, a tura faya, a yi sanin abubuwa da zai san cewa me abin da muka yi ya ƙayatar. Idan an fahimci abin da muka yi, a je a ce mun gode, mun fahimta, mun gode kuma me mun fahimta, mun gode kuma me mun fahimta. A tura mana videos a group, za a tura insha Allah. Zan yi wannan haƙƙi ne na mai shugabannin mu, ogannin mu, leader mu, ambassador Rage Kwashimani, za ta tura abin a group insha Allah kuma kowa ya samu. Alhamdulillah, so nake kowa ya mana godiya, kuma kowa ya tada cewa me mun koya, ko ya mana godiya, ko ce masha Allah, ko ce alhamdulillah, ko kuma rubuta cewa me ya fahimci abin da aka so a fahimta a wannan kasuwancin na kullu alaka. Masha Allah, muna godiya, muna godiya. Aha, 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 that is amazing, that's wonderful, that's wonderful, that's wonderful. So abin yayi, abin yayi, abin kuma ya ba da mana shi zan ce thank you very much, thank you very much, thank you very much. To a wannan gabar, idan akwai mutumin da yake da me abin da shafi me ko tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ga abin da game da abin da muka yi yau nan, to a je a rubuta cewa mai eh ina da tambaya. Akwai mai tambaya, ka je ka rubuta tambayar ka a can chat box, saboda zama cewa me na ansa tambayar insha Allah. To akwai mai tambaya ko? Na san ba za san masu tambaya ba. Wonderful, wonderful, amazing. To masha Allah, masha Allah. Mun gode kuma fahimta. Masha Allah. To idan akwai mutum da ke tambaya, menene? Ji alhamdulillah mun fahimta. Okay, masha Allah. Salisu, tambaya ce ban gane ba. Ina da tambaya. To Musa Global, me tambaya ka? Bismillah, me tambaya ka? Menene tambaya ka, Malam Musa? Malam Musa yana da tambaya, to insha Allah zai tambaye sa. Bara in yi ending din recording din a wannan gabar.